وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu mai albarka mai takin rahmatul lil alamin, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga talikai. Shirin da muke ƙoƙarin kawo muku yanayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bayyana kyawawan ɗabi'un shi da halayensa ga mutane mabambanta. A baya, in ba ku manta ba, mun yi bayani game da rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga ƙananan yara, rahamar Annabi ga manya, rahamar Annabi ga matasa, rahamar Annabi ga dattawa, rahamar Annabi ga mata, rahamar Annabi ga ƙananan yara da maza. Annabi sallallahu alaihi wa sallama daidai da dabbobi sun tabbatar da rahamar shi da tausayin shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama har itatuwa, abubuwa busassu waɗanda ba su da rai, sai da suka shaida rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa musulmi, muna kawo waɗannan darussa ne ba don komai ba sai don mu yi koyi da farin jakada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In dai kuna neman abin koyi, to ku yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Duk wata ɗabi'a kyakkyawa Annabi yana da ita. In haƙuri ne, gidan shi ne. Sadaka, gidan shi ne. Kau da kai, gidan shi ne. Girmama na gaba, gidan shi ne. Duk wata ɗabi'a kyakkyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da ita. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, a baya shirin da mai gabata mun yi bayani game da rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga kafirai, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausaya musu, yake mu'amala da su kyakkyawa. A yau ma muna nan a wannan babi, sai dai darasin yau ya bambanta da wanda ya gabata. A yau za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake mu'amala da kafirai, ba kuma mujarradan kafirai ba, kafirai waɗanda suka cutar da shi. Domin kafirai sun kasu gida biyu. Akwai kafiri wanda yake shi yana kafircin shi ne daga shi sai ubangijinsa yake saba mai. Akwai kuma kafirin da yana kafirci kuma yana cutar da musulmai. To waɗannan kafirai ne waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi mu'amala da su? Yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi haƙuri da su? Yan uwa musulmi, da yawa muke karantawa cikin ayoyi da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana cewa sil man qata'aka wa a'ti man haramaka wa'fu amman zalamaka. A Imam Ahmad ya fidda wannan hadisi da ainihin isnadi wanda yake hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sil man qata'aka, ka sadar da zumunci ga duk wanda ya yanke maka. Ko da ɗan uwanka ne, kuna da zumunci, wanka ne ko kaninka ko kanin mahaifinka ko kanin mahaifiyarka ko wani dangi, sai ya zama ya yanke zumunci, ba waya, ba text, ba ziyara, babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka je ka kai mai ziyara. An maka haihuwa bai maka murna ba, ballantana ya baka gudunmuwa. An maka rasuwa bai maka ta'aziyya ba. An maka gobara bai maka jaje ba. Dan uwanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake karantar da kai, kai ka je ka sadar mishi da zumunci. Sa'an nan wa'afu amman zalamaka wa'ati man haramaka. Duk wanda ya kamata ya ɗauki abu ya baka, ya ƙi ya baka, ya yi maka ruwa, Annabi ya ce kai in ka samu ka bashi. Wannan ita ce ɗabi'a kyakkyawa. Wa'afu amman zalamaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. To wannan bayanai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a baki ba ne kaɗai, a baki ne da aiki. Annabi yana faɗa ne yana aiki. Shi yasa idan muka shiga sira da tarihin Annabi da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu ka Abubuwa na kyawawan ɗabi'u waɗanda suke mafiya girman kyakkyawan ɗabi'a. Babu wata ɗabi'a da zaka gani ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama face idan maki zaka bata maki ne 100%. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin pass a kyawawan ɗabi'u. Annabi baya cin credit, excellent annabi yake ci, A yake ci 100%. Duk wata ɗabi'a kyakkyawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa ta. Ku biyo ni mu saurari hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa qata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama muhariba Khafasata ibn Qais bin Ghailan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi da wani kafiri da ake ce mai Muhariba Khafasata. Fara'au min almuslimina girratan. A lokacin da aka buga wannan yaƙi, arna sun ga jarumtaka irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana fatattaka wannan yaƙi, faja'a rajulun minhum yuqalu lahu Ghawrath ibn al-Harith. Ana wannan yaƙi sai ga wani kafiri da ake ce mai Ghawrathu ibn al-Harith. Ba yi aune ba, hatta qama ala ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisayf. Kawai ba ya aune ba sai gashi akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya zara takobi. Subhanallah. Gashi da takobi a zare akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi kuma yana kwance a ƙarƙashin itaciya. Bacci ma Annabi yake a wata ruwaya ta Muslim. Annabi farka wannan da zai yi, ko sai ga kafiri da zararren takobi a gaban idan shi. Kaga sai sara kenan, sai kisa. Annabi bai shirya ba, ga kafiri a kan shi da takobi. Faƙala rajulun, sai wannan mutumin ya ce, man yamna'uka minni? Yanzu kai Muhammadu, wane ne ya isa ya anshe ka a hannuna? Wane ne ya isa in kashe ka, ya hana ni in kashe ka? Bi ma'ana duk wata dama ya riga ya gama samu, ga takobin shi zararre, Annabi yana kwance, Annabi bai aune ba, ba abin da ya rage sai dai ya sare kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Madadin ya sare, da yake kwana Annabi bai kare ba, sai ya tsaya yana tambayan Annabi wai waye isa ya hana shi ya kashe Annabi. Qala Allahu azza wa jalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi kalma ƙwaya ɗaya tik tak. Manzon Allah ya ce Allah mai girma da buwaya shine zai hana ka kashe ni. Faɗin wannan magana ke da wuya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fasaqata as-sayfu min yadihi. Nan take takobin da yake hannun wannan kafiri Ghawrath ibn al-Harith ya faɗi a hannunsa. Manzo Allah yana ganin takobin ya faɗi sai charf Annabi ya ɗauki takobin. Fa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, shi ma Annabi sai ya miƙe ya anshi takobin, sai ya zama yanzu shi wannan Ghawrath ibn al-Harith babu komai a hannun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kuma takobi a hannun shi a fusace, domin dole ya zama a fusace a ɗabi'ance, saboda mutumin da ya ga mutuwa Allah ya kare shi, kasan ya riga ya gama ainihin shiga tashin hankali da ganin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin takobi ya faɗi sai ya ɗauka. Shi ma sai Annabi ya kalli wannan kafiri Ghawrath ibn al-Harith, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yamna'uka minni? To ni dai ka tambaye ni ka ce wane ne zai ya hana ka ka kashe ni, na ce Allah, kuma Allah ya hana ka. Yanzu ni kuma na samu dama, kai kuma wane ne zai iya hana in kashe ka? Qala, sai wannan kafiri mai suna Ghawrath ibn al-Harith ya ce kun ka khairi akhirin. Ni dai abin da nake cewa ka zama mafi alkhairin mai riƙo. Yanzu ka samu dama, kai kake da iko ka kashe ni, to yanzu abin nake nufi a gurinsa bai da wanda zai iya hana Annabi ya kashe shi, saboda shi bai imani da Allah ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya imani da Allah, ya ce Allah zai hana. Nan take Allah ya aiko mala'ika ya bige hannunsa, takobi ya faɗi, Annabi ya ɗauka. Da haka shi yanzu bai imani da Allah ba, kuma bai da dangi na kusa ko wani masoyi da zai kare shi. Ya ce shi dai abin da yake fata, tunda yanzu Annabi ya samu daman kashe shi, to roƙon arzikin da yake yi Annabi ya kyautata mishi, kada Annabi ya cutar da shi. Ku kalla fa yadda abin ya taso. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Manzon Allah ke ne wazifa shi kenan ta farko.
Da'awa. Shin zaka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, zaka musulunta in ƙyale ka? Qala la. Gaurath ya ce ni ba zan musulunta ba. Walakinni uahiduka alla uqatiluka. Sai ya ce sai dai ni ne maka alƙawarin ba zan yaƙe ka ba. In dai ka rabu da ni, bayan da za in yaƙe ka, ballantana in kashe ka. Wala akuna ma'a qaumin yuqatilunaka. Sa'an nan kuma ni ba yanda za a yi in ga waɗansu mutane za su yaƙe ka in shiga cikinsu. Yana faɗan haka, fa khalla sabilahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan take sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rabu da shi. Don Allah ka kalli wannan mawqif ɗin, ka kaddara kai ne mutum ya so ya kashe ka, bai samu dama ba, kai ka samu dama, don Allah za ka rabu da shi? To in za ka iya, kuma ni na san abu ne mai wuya, sai ka gode ma Allah. Idan ba za ka iya ba, sai ka yi ƙoƙari ka yi koyi yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana mu'amala da wanda yake cutar da shi. Fa dhahaba ila ashabihi. Wannan mutumi sai ya ga abun ban mamaki, sai kuma gurin mutanen shi. Qala, sai ya ce qad ji'tukum min indi khairin nas. Sai ya ce wallahi na zo muku daga gurin mutumin da yake shine mafi alkhairin mutane. Na ga ɗabi'a wacce take wallahi ban taɓa ganin irin ta ba. Ya kai ɗan uwa musulmi, haka ake so ka zama, haka ake so in zama, haka ake so mu zama. Duk mutumin da ya niyya cutar da kai bai samu dama ba, kai Allah ta'ala ya baka iko, to kada ka rama, ka yi haƙuri. Za ka bar mishi wani tabo a cikin zuciyar shi na alkhairi wanda wallahi ba zai taɓa mantawa da kai ba, kuma ba zai taɓa mantawa da mutum irin ka ba. Allah ka data da mu. Yan uwa musulmi, wannan shine ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya cutar da shi ya yi haƙuri. Ga hadithin na Aisha, wannan hadisi al-Imam Bukhari ya fitar da shi, namban hadithi na ainihin 3905 a cikin Sahih Bukhari, Kitabul Maghazi, babu ghazwati zati riqa, sallallahu alaihi wasallam. Ga wani hadithi wanda al-Imam Bukhari ya fitar da shi shi ma. Nana Aisha radiyallahu ta'ala wata rana tana ba mu labari take cewa da khala rahtum min al-yahudi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wasu tawaga na Yahudawa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna shigowa, faqalu, sai suka ce assalamu alaikum, halakar Allah da mutuwa ta tabbata a gare ku. Kaga bai Yahudi akwai sharri. Kaga idan baka kula da kyau ba, zaka ji kamar ya ce assalamu alaikum. Idan ya ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma assalamu alaikum, mutuwa ko ka ce halaka ta tabbata a gare ku. Qalat Aisha, sai na Aisha ta ce fa fahimtuha, suna faɗan kalmar sai na fahimci abin da suke nufi, suka ne da zagi. Na Aisha fa qultu, sai ta ce na ce wa alaikum samu wal la'ana, kuma halaka mutuwa ta tabbata a gare ku, kuma Allah ya tsine muku. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahlan ya Aisha, sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yana jin Nana Aisha ta mai da wannan martani mai zafi, sai manzo Allah ya ce busannu busannu, ahaba Aisha, me ya zafi, me ya zafi? Inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kulli, sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce Allah yana son laushi a cikin kowane al'amari. Wa fi riwayatin, a wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyaki wal unf wal fuhsh. Manzo Allah ya ce a hirɗinki da gautsi da matsatsi da wuce gona da iri. Annabi ya ce ki bari, ana son ki zama mai laushi. Fa qultu ya Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na Aisha ta ce ya manzon Allah, awala tasma'a ma qalu, ya Rasulullah baka ji abin da suka faɗa ba, cutar da kai suka yi ba, cewa suka yi Allah ya halakar da kai. Annabi ya ce a qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad qultu wa alaikum. Annabi ya ce to da suka ce ma assalamu alaikum, ni kuma sai in ce wa alaikum, mutuwa ta tabbata a gare ka. Annabi ya ce kuma a gare ku. Shikenan. Ko ba ka ganin ko wani ne da yawa a ƙasar Hausa ne ya zo ya ce assalamu alaikum, sai ka ji ya ce wa alaikum, abin da ka roƙa mana Allah ya roƙa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mu'amala da wanda ya cutar da shi ne cikin sauƙi da kwanciyar hankali. In ma da gangan suka yi, wa alaikum, in ma kuskure ne, wa alaikum, shikenan an zauna lafiya.
Su ko Yahudawa, duk abin da ka ga Yahudi yayi da gangan yayi don ya cutar da mutane. Haka ake so. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. Allah ya ce idan aka cutar da ku, idan kuka tashi mai da ramawa, to ku rama kwatankwacin abin da aka cutar da ku. An ce muku assalamu alaikum, kuma ku ce wa alaikum assalam. Wa la in sabartum, da za ku yi haƙuri, da huwa khairul lisabirin. Allah ya ce shi mun fi alkhairi ga masu haƙuri. Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'u. Yan uwa musulmi, bar ku ji wani mawƙifi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mai ban mamaki. Ga Zaid ibn Sa'ana, wani babban malami ne cikin malaman Yahudawa, yake cewa innahu lam yabqa min alamatin nubuwati shay illa wa qad araftu min wajhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama hina nazartu ilai. Behude ne, ya ce wallahi tunda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wata alama da duk wata ɗabi'a ta annabin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika ta a fuska, sai dai illa thnataini. Ya ce ɗabi'u ne guda biyu ban gansu ba. Su kuma bayan da za in gansu sai na zauna da Annabi na yi mu'amala da shi. Amma shi ganin farko bai Yahude ne, yana ganin Annabi sai ya fahimci wannan annabin Allah ne, amma dai bai gama cika annabin Allah ba sai wasu ɗabi'u guda biyu. Na farko, yasbiqu hilmuhu jahlahu wala yaziduhu shiddatul jahli alaihi illa hilma. Yace duk annabin Allah haƙurin shi yana gabatar wautar da za a yi mai. Duk wani cutarwa da za ka yi ma annabin Allah zai jure muwa. Sa'annan wala yaziduhu shiddatul jahli alaihi illa hilma. Sa'annan duk yanda tsananin cutarwa za ta ƙaru ga annabi, to ƙara haƙuri yake. Na farko dai tashin farko da ka zo ka cutar da shi zai haƙuri. Haka ɗabi'a wasu mutanen kirkin suke. Duk abin da kai mai tashin farko zai haƙuri, amma da ka ƙara kuma zai fusata. To shi manzo Allah ba haka yake ba. Tashin farko idan ka cutar da shi zai haƙuri, idan ka ƙara cutar da shi sai ya ƙara ƙara haƙuri. Allahu akbar. Kaga siffar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta yi daidai da irin baitin nan da Imamu Shafi'i yake cewa a cikin diwanin shi, yake cewa yukhatibuni safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan fa akuna hilm fa azidu hilman ka'audin zadahu al-ihraqu tiba. Imamu Shafi'i yake cewa yukhatibuni safihu bi kulli qubhin, ya ce wawa yakan zo yana mun magana da kowace irin magana ta cutarwa ta wauta, fa akrahu an akuna lahu mujiba, ya ce ni kuma sai in kyamaci in amsa mai. Wannan shine ɗabi'a mutanen kirki. Ya zo ya yi maka wauta, ya ce ni kuma ba zan ainihin tanka mishi ba. Yazidu safahatan, yana ƙara wauta da cin mutunci da zagi, fa azidu hilman, ni kuma sai in ƙara haƙuri. Wace irin ɗabi'a ce wannan? Mutum yana ƙara cutar da kai, kai kuma kana ƙara jurewa. Ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Allahu akbar. Haka Nabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kamar turaren wuta ne. Lokacin da ka ɗauki turaren wuta, ka ɗauko garwashi na wuta ka ɗaura mai, zai yi ƙanshi. Idan ka ɗauko wani garwashin ka ƙara ƙona shi, sai ya ƙara ƙanshi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ake so in zaman mu zama. Idan aka fusata ka, ka yi haƙuri. Idan aka ƙara fusata ka, ka ƙara haƙuri. Kamar yadda turaren wutan aka sa mishi garwashi yakan yi ƙanshi, in aka ƙara ƙona shi sai ya ƙara ƙanshi. Sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ga waɗanda suka cutar da su kenan. Haka ake so in zama tsakanina da matata, haka ake so in zama tsakanina da ɗana, haka ake so in zama tsakanina da ɗalibina, haka ake so in zama tsakanina da makwabcina. Wannan ita ce ɗabi'a kyakkyawa ta musulmi. Yan uwa musulmi, muna kawo rahamar Annabi ne da tausayinsa wallahi dan mu tarbiyyaci zukatanmu, mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ɗabi'unsa da ayyukansa da ainihin mu'amalarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ya faru. Da haka shi wannan wato Zaid ibn Sa'ana ya ce ina bin Annabi don in gane yana da haƙuri, domin duk alama ta annabta ta bayyana, babu abin da ya rage sai dai yaya yana da juriya da haƙuri.
Sai ya ce bari ya gwada Annabi. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-hujrati. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ɗakunan matan shi, wa ma hu Ali ibn Abi Talib, tare da shi akwai Sayyidina Ali dan Abi Talib. Fa atahu rajulun ala rahilatihi kalbadawiyyu, sai ga wani mutum ya zo akan dabbar shi, ina ganin mutumin ƙauye ne. Fa qala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, qaryatu bani fulanin qad aslamu wa dakhalu fil islam. Yace to akwai wani ƙauye fa na Banu Fulan, gaba ɗayansu sun musulunta, sun shiga musulunci. Wa kuntu akhbartum annahum in aslamu atahum rizqa ragadan. Ni kuma ne musu alƙawari, da awa na je ne musu nace ku musulunta, idan kuka musulunta Allah zai azurta ku, arziki zai zo muku ta ko ina. Wa qad asaba mushiddatun wa qahtun min al-ghayfi. Su kuma gashi sun musulunta, sai kuma Allah ya jarabce su, babu ruwa, abinci ya kare, kuma dabbobi suna halaka, sun shiga cikin kunci. Wa ana akhsha ya Rasulullah an yakhruju min al-islam tam'an kama dakhalu fihi tam'a. Yace to ina jin tsoron kan zo su fita daga musulunci. Sun shiga musulunci ne saboda suna da kwaɗayin arziki, sai ya zama kuma sun shiga musulunci ba su samu arzikin ba. To kada zuwa su fita daga musulunci, saboda kila idan suka fita daga musulunci wasu su azurta su ko kuma su kawo musu agaji. Fa in ra'aita an tursila ilaihim man yaghithuhum bihi fa'al. Sai ya ce ya Rasulullah, idan kana ganin kana da wanda zaka taimaka ko kuma ka yi mishi magana ya kai musu agaji, ya Rasulullahi kai. Fana za Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila janibihi arahu Umar. Sai ainihin Zaid ibn Sa'ana ya ce sai na ga Annabi ya kalli kusa da shi, ina gan Sayyidina Umar ne. Fa qala, sai ya ce ma baqiya minhu shay'un ya Rasulullah. Annabi ya kalli Sayyidina Umar, bi ma'ana akwai wani abu a baitul mali? Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, wallahi babu abin da ya ragu. Qala Zaid ibn Sa'ana, sai wannan Bayahude da yake so ya jarabta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fada nautu ilai, sai na zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai ce ya Muhammad, ya kai Muhammadu, hal laka an tabi'ani tamran ma'luman min ha'idi bani fulanin ila ajalin kaza wa kaza? Sai ce to ya Rasulullahi, tun na ga ana neman taimako, zaka iya sayar min da dabino kilo kaza a gonar wane? Fa qala la ya yahudiyu. Annabi ya ce a'a ba Yahudi, walakin abi'uka tamran ma'luman ila ajalin kaza wa kaza wala usammi ha'idha bali fulan. Manzo Allah ya ce dabino zan siyar maka awo kaza, amma ba zan ce na gonar wane ba. Dabino kake so? Eh, to zan sayar maka da dabino buhu kaza, amma na gonar wane ba zan maka wannan alkawari ba. Qultu na'am. Sai wannan bai Yahudi ya ce to babu laifi, dama yana so ya gwada Annabi ne, ya gane Annabi yana da haƙuri ko bai da haƙuri. Fa baya ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take aka yi ciniki, za a zai sai dabino kaza gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sayar mai, ya ɗauki kuɗi ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan kuɗin, ya kalli mutumin nan da ya zo ya ce ga wani ƙauye can sun musulunta, suna cikin wahala, kar su gudu daga musulunci. Sai Annabi ya ce ka je ka kai musu ɗauki. Don haka shi wannan bai yana gwada Annabi ya ga haƙurin shi. Shi kenan sun yi alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin zai zo ya anshi dabino. Falamma kana qablu al-mahallu al-ajali bi yawmaini aw thalatha, ya ce sai ina nan ina irga kwanakin, sai da ya rage saura kwana 2 alƙawari ya cika ko kwana 3, kawai sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajul min al-ansari wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Uthman. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saura kwana 3 alƙawari ya cika da Yahudi. Ya zo wani ba ansare mutumin Madina ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo jana'iza da Abubakar da Umar da Uthman, waɗannan da 'yan Shi'a ba sa so su ji ana ambatan su tare da Annabi, to ko ina Annabi tare yake tafiya da su. Ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Uthman, wa nafarun min ashabi, da kuma wasu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla ala janazatin, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama jana'iza tsaf, dana min jidari fajalasa ilayhi, sai Annabi ya je ya samu wani wato wata katanga sai ya zauna. Fa akhadtu bi mujami'i qamisu, nan take wannan Bayahuda yana zuwa ko sai cakuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cakuman shi. Wa nazartu ilayhi bi wajhin ghalidhin, Bayahuda ne ya ce sai na kalli Annabi da fuska wacce take cikin fushi. Thumma qultu, sai ya ce ala taqdini ya Muhammad haqqi, ya ce ya kai Muhammadu, ba za ka biya ni haƙƙina ba? Fa wallahi ma alimtukum bani Abdul Muttalib bi matli, ya ce wallahi ni ban san ku ba ku Banu Abdul Muttalib, jikokin Abu Muttalib, da taurin bashi. Kaji shiri irin na Yahudi.
Alkawarin bai cika ba, bi ma'ana annabi ya cutar da shi, lokaci bai yi ba. Wannan annabi ya zo da wata ɗabi'a wanda ba a san kaka da kakanni da dangin annabi da wannan ɗabi'a ba. Hankalin sahabbai ya tashi. Sai na Abubakar na zaune, Umar na zaune, Usman na zaune, sahabban annabi na zaune. Shi wannan bai wuce dama yana so ya gwada annabi ne, annabi yana da haƙuri ko bai da haƙuri. Yana zuwa kawai ya cakuma annabi. Sayyidina Umar yana gani, wa nazartu ila Umar bin Khattab wa ainahu tadurani min wajhihi. Nan take bai yahudin sai ce sai na kula da Sayyidina Umar ya rikici. Thumma ramani bi basrihi. Sai annabi sallallahu alaihi, sai wannan bai Yahudi ya ce sai na ga Sayyidina Umar ya harare ni. Wa qala ya adu wallah. Sayyidina Umar ya ce ya kai makiyin Allah, ataqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma asma, yanzu kai ne kake gaya mu wannan magana ka ce annabi yana da taurin bashi, wa taf'alu ma ara, kai ne kake cakuma annabi a gaban idona. Fa wallazi ba'athahu bil haqq, ya ce wallahi inji Sayyidina Umar, ya ce na rantse da Allah da ya aiko da annabi da gaskiya, laula ma uhadhiru fautahu la darabtu bi sayfi hadha unuq. Yace wallahi ba dan ina jin tsoron kada wajen sare maka kai in taba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce wallahi da na sare maka kai. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanzuru ila Umar bi sukuni wa ta'addubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an shaƙe shi, an gaya mai bakan magana. Annabi kawai sai ya kalli Sayyidina Umar cikin natsuwa da magana mai daɗi. Sun maƙala sai ya ce inna kunna ahwaja ila ghairi zalika minka ya Umar. Allahu akbar. An fa cutar da annabi, amma baka ji abin da annabi ya ce. Annabi ya ce ya kai Umar, akwai abin da muke bukatan ka faɗa ba wannan ba. Ka zo kana cewa za ka sare mai kai, ka zo kana cewa ya faɗi bakan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Umar, ba abin da muke so ka faɗa ba kenan, akwai abin da ya fi haka daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, an ta'amuruni bi husnil ada wa ta'amuruni bi husnil tiba'a. Yace ya kamata kai umarce ni ne a matsayina na annabi in ji tsoron Allah, in zama mai kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan biyan bashi, tunda mun yi alkawari da shi, ya ce na cutar da shi, to ai kamata ya yi ni da aka ce na yi cutarwa kai min nasiha ba shi ba. Idhab bihi ya Umar. Annabi ya ce rabu da shi, tafi da shi ya kai Umar, faqdi haqqahu, ka je ka biya shi haƙƙinsa. Magana dabino ya je ka biya shi. Wannan ma bai isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wazirhu 20 sa'an min tamrin fakana ma ru'tahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makana ma ru'tahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi kuma ƙarin wato dabino sa'i 20 madadin cutar da shi da kai da firgita shi da kai, domin ka zara takobi ka ce za ka sare shi. Annabi ya ce bayan ka biya bashin, ka duk kyakkyawan ɗabi'a na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ƙara mai ainihin wato sa'i 20. Qala Zaid, sai wannan bai ya ce fadhhaba bi Umar faqadani haqqi. Sayyidina Umar sai ya tafi da ni ya biya ni bashi na. Wa zada 20 sa'an min tamri, kuma ya ƙara min sa'i 20 na dabino. Fa qultu ma hazihi ziyada? Sai wannan bai ya ce to wannan ƙarin na menene? Qala amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aziduka makana ma ru'tuka. Wannan firgita kan da na yi ne annabi ya ce in ƙara maka dabino ainihin sa'i 20. Fa qultu, sai bai Yahudi ya ce a ta'rifuni ya Umar, ya kai Umar ka san ko ni waye? Qala la, sai ya ce ban san ka ba. Qala ana Zaid ibn Sa'ana, ya ce ni ne Zaid dan Sa'ana. Qala alhabaru, Sayyidina Umar ya ce kai ne malamin nan na Yahudawa? Qultu nam, ya ce ni. Sai ya ce fama da aka an taqul rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qulta, ya ce me kai ka to ka gaya ma annabi haka? Wa taf'alu ma fa'alta, ka shaki annabi, me yasa kai haka? Fa qala fa qultu ya Umar, sai Zaid ibn Sa'ana ya ce ya kai Umar, kullu alamatin nubuwa qad araftuha min waji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina nazartu ilayhi illa ithnatayn. Yace wallahi duk alamar annabta ta bayyana ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai abu biyu, shine haƙurin annabi da juriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka na yi haka ne don in gane annabi yana da haƙuri, kuma na gwada shi, na ci mishi mutunci, na shaƙe shi, kuma na yi haƙuri. Fa ushiduka ya Umar anni qad raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Nabiyyan wa rasula. Yace ya kai Umar, ina mai shaida maka na yadda da Allah shine Ubangiji, musulunci ne addini, Muhammadu ne manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhiduka anna shatr mali fa inni aktharaha malan sadaqatan ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wallahi rabin dukiya na na ba da ita sadaka ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sayyidina Umar ya ce au ba'dahum fa innahum la tas'uhum kulluhum. Ai ba za ka iya sadaukar da dukiyarka ga al'ummar Annabi ba, wasu dai za su iya samu. Qultu aw ala ba'dhim. Yace to rabin dukiya na ba shi sadaka ga wasu ɓangare na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faraja Umar wa Zaid ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi da Zaid gurin manzon Allah. Fa qala Zaid, sai Zaidin nan da ya gwada Annabi, ya shaƙe shi, ya zage shi, ya ce bai da kaza, bai da kaza, sai ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Ibn Hibban ya fidda shi da al-Hakim da Baihaqi. قال الحاكم هذا حديث صحيح الإسناد. Wannan hadisi ne wanda yake da isnadi wanda yake kyakkyawa. Yan uwa musulmi, hakika wannan hadisin yana da buƙatar sharhi, amma kuma ana nuna mun lokaci yayi kawo jiki. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu ikon koyi da hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.